Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
A misali yanda
A sati mai zuwa fa shine kila 1 ga wata ko? Allahu akbar. Da kuma ina da uzuri, dole in tashi ɗaya saura kwata. Kila shine 1 ga watan Ramadan, an shiga azumi kenan. Kila ko ba tabbas ko akwai tabbas. To ko ma dai ba tabbas din, ana gobe Ramadan, karatu zai wahala ai ko? Ana can kasuwa ana cefane. Tunda alhamdulillah yanzu kayan abinci ya sauka. Za a yi azumi da ɗan gwaɓi-gwaɓi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe. Eh, ba ɗagawa suke ba, mutane ne mabukata ne ke yawa. Wanda baya shan shuga sai ya ce shi ma yanzu koko sai da shuga misali. Wanda baya cin nama zai ci abinci sai da nama. To shi ita kuma ka'idan tattalin arziki, kamar yadda kuka sani, duk lokacin da buƙata ya ƙaru ya yawa ya fi ƙarfin abin da ake da shi, duk lokacin da abin ya tsada. So ba na zaton da gangar ne 'yan kasuwa suke ƙara kuɗi, a'a, buƙata ne ke fin ƙarfin abin da ake da shi. To shi ta kuma buƙata, shi yasa yana daga cikin abin da muke buƙatar mu fahimta daga azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kalman tattaqun ɗin nan muna buƙatar tadabburin ma'anoninta. Wato azumi ba an yi shi domin ya zama dama ce ta buɗe ciki da ƙara faɗaɗa cefane ba. A'a, dama ce ta ittiqa, ka ji tsoron faɗawa cin haram, ka ji tsoron faɗawa har cin shubuha, ka ji tsoron faɗawa har cin abin da zai cutar da lafiyanka. Ko ba haka? Shine ittiqa. So matsalan azumi matsalan ittiqa ne. In an ce ittiqa, tattaqun, ba kawai ana nufin jin tsoron lahira ba ko jin tsoron Allah, yanda dama duka jin tsoron Allah ne. Amma abin da ake nufi, wato matsala ce ta ittikhadul wiqaya. So matsala ce ta kai kiyaye daga ka katange kanka. Na ba yan uwa labarin ai waɗannan al'umman na America ko da yawa sun sani, waɗanda suka ɗauki azumi, amma azumin su shine abin da suke ci ɗin a wannan ranan za su ba da shi don charity. Abin da ya kamata su cin, tun da ranan ba za su yi breakfast ba, ba za su yi lunch ba, to abin da za su ci a wajen wannan breakfast da lunch ɗin za su ba da shi a matsayin charity. To mu sai ya zama a'a, cin namu ma ƙaruwa yake yi. Da yawa daga cikinmu, da yawa daga cikinmu, ko da wasu ba yana ƙaruwa saboda kansu ba ne, yana ƙaruwa saboda waɗanda suke ciyarwa ne. Wannan abu mai kyau ne, wannan abu mai kyau ne. A ka zama ka taimaka wa mutane a cikin azumi, a ka taimaka cikin ciyar da wani. Mun tun shekara 2 ko 3 ko bara ne muke ta campaign na mutum ɗaya ya ciyar da ɗaya. Duk wanda yake da halin abinci, musamman bare da aka zo azumin cikin wahala sosai. Amma dai yanzu dai gaskiya ina ganin alama ko a kumacin mutane zaka gane abubuwa sun ɗan sassauta, za ka gane ko a fuskokinsu sun ɗan fara ciccikowa. So alaman tattalin arzikin ƙasan ya ɗan fara farfadowa daga suman da ya yi. Muna fatan Allah ya sa ya farfado gaba ɗaya. Allah ya ba shugabannin hikima na ƙara samo hanyoyi da za su sauƙaƙa wa talakawa. Don haka yana da kyau ƙwarai ‘yan uwa mu yi ƙoƙari wajen mafi ƙarancin abin da za ka yi in kana da abinci ka ciyar da wani. Kuma akwai, na manta wane ne wannan kiran wasu shekaru, na manta wane ne cikin ‘yan uwa dai, maganan bayar da abin sahur. Bayar da abin sahur, muna mai da hankali ƙwarai wajen bayar da abin buɗe baki ga mabukata. Amma abin sahur, da yawa daga mutane ruwa suke sha su sahur. To ya kamata mu ƙirƙiro hanyoyi na taimaka wa mutane da abin da za su yi sahur da shi, za su ɗauki azumin. Man fattara sa'iman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har man sahara sa'iman ma, shi ma duk yana ciki. Da man sahara sa'iman da man fattara sa'iman, wanda ya taimake mai azumi ne ya sami abin da zai ci da ya ƙarfi a cikin azuminsa, da wajen shan ruwa da wajen ɗaukan azumi ɗin. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah.
Walana.